Ginger is not gingering again. Like, there is no ginger in the ginger now. Sai ka siya ginger ka ji shi busasshe, baya ƙanshi, gashi nan kamar an sassaƙo ice. Ranar na je kasuwa sayan ginger. Da na je sai na ga wata ginger mai kyau, looking bright, irin very clean. Sai na ce, "Nawa ginger ga?" Wani ɗan ƙaramin ƙulli. Sai mutumin ga ya ce mini wai 500. I was like, "500?" Ya ce, because it has been long da na je kasuwa da kaina wai zan siyo ginger ni. Normally ba nake zuwa in siyo waɗannan abubuwan ba. So ranar da na shiga sai I was surprised, like, wanga ɗan ginger 500? Ya ce eh, 500. Sai na ce mishi gaskiya ya min tsada 500, like abin da na sani maybe da iya kai shi 100 or 200 naira, wai a ce 500. Sai ya ce mini a'a, ai ga mai arha. Sai ɗauko wani ƙullin ginger mai yawa ya ce min shi ma 500. But the ginger he gave me, the second one that he gave me, look dirty, very dirty. Ga ta nan ba kyan gani, kaca-kaca, ba kyau, ga dai ta nan wani iri. So sai na ce mishi, "What's the difference between wanga ginger da ya yi tsada da wanga da ya nuna min da yake da arha?" Wai sai ya ce kawai dai haka suke, kawai mutum ya zaɓi wanda yake so. In mai arhan kake so a baka ɗayan can, in kuma mai kyan kake so sai a baka wanga. Like, is it da ginger kala biyu ne? Akwai mai ginger, asalin ginger, akwai wacce bata da ginger. And kun ga ba kowa zai gaya ma ba. Da wasu ita maka min ginger ne amfani da shi. Yanda na dafa ginger ne ya kamata a ce na ji ƙanshin shi, amma na yi dafa shi, na dafa shi har na gaji, ba wani significant ƙanshi da ya tashi. So kenan in baka haɗu da wanda ma zai ma bayani ba, duk wanda aka baka baka za a yi anyhow ka je kai ta amfani da shi. So ku gaya min a comment section, is it da ginger kala biyu ne ko kuma akwai wani abu da ya samu ginger da ya daina ginger yanzu? And have you experienced any of this before?